Shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne a daidai lokacin da ta daɗe a zaune tana jera kuka mai tsuma zuciyar miji, amma mijin koge zau ta miƙe ta kunna fitilar ɗakin. Ɗakin ya gauraye da haske. Ta dafa ƙirjinta da hannunta na dama, idanuwanta cike tab da hawaye, ta soma magana. Tahir ɗan Usman, ɗan sarkin Ƙaraye, akan mai yalayen haƙora, mai ƙafa kamar ta shanshani, dadironka mai renonka, ka wulaƙanta ni, ka manta alkhairin da ubana ya maka, daga ɗan ƙauye ya kai ka makaranta, ya maida ka ɗan birni, daga ɗan sarkin Ƙaraye ka koma shugaba a Ministry of Foreign Affairs, amma sakamakonka wulaƙanta da tozarta 'yar da bayi da kamarta. Ba sai ka tsaya kwana-kwana ba, kwana-kwana ai na ƙananan mazaje ne waɗanda matansu suka fi ƙarfinsu. Kai ko na san namiji ne, ɗan sarki jikan sarki, mai ji da kansa da ilimi, amma za ka tsaya raɓe-raɓe kawai ka ce za ka auri 'yan reno. Tir, girma ya faɗi. Ko da yake dama tuntuni ya faɗin, dan ganin yarinyar nan tana shining, tana haske, tana cika, na san an saba holewa. To ni Mubina 'yar Balarabe Ɗango, in har na haifu a cikin uwata da ubana, ba za ka auri yarinyar nan ba. Ko da hakan na nufin za mu koma yawo cikin bente da dakoni da iyayena, ba za ka aure ta ba. Sai na salwantar da rayuwanta, na kakkarya ƙafafunta, na munana fuskar tsinanniya, na maida ta namiji. Namiji sai ya auri namiji kenan. Yallaɓai ya miƙe, tana gab da kaiwa bakin ƙofa, ya finciko da ta faɗo tsakiyar ɗaki. Ai gara a baki garan bawul ɗin tafiya mayar da ita namijin, idan ke ce kika halicce ta. Ya figo belt tafkeke cike da ƙarafa, ya soma shimfiɗa mata, tana ihu tana ƙara maimaitawa sai ta maida Black namiji. Ya yada belt bayan ya tabbatar ya yi mata liki-liki. Bakin ya kumbura sumtun, jiki ya yi burɗa-burɗa da ƙarfi. Bari in baki garanti na tafiya Zangon Kataf. Ki je na sake ki saki ɗaya saboda mutuncin rainon Jawad wata 9 da naƙudar haihuwar shi da kuma karamcin Balarabe Ɗango. Gobe in an sallame ni daga kujerata, ƙarewa ma kenan. Daman ba so nake ba, asiri aka yi min. Yan reno kuma da kike ambato, kamar na aure ta na gama. Kin san kakan holewa, to har shege mun haifa mun kai Ƙaraye. Ranar da duk kika zo ƙofar gidana, sai na sa an yanke miki waɗannan ƙafafuwan naki masu kama da taɓarya. Ranar da duk na ji wani abu ya samu 'yar mutane, sai kin kwanta a ƙirƙiri. Yana faɗin haka yana bal da ita har iyakan falon shi. Kwana 3 suka shuɗe ba mu sa yallaɓai a idonmu ba, hankulanmu sun tashi ainun. A na huɗu ne ya nemi Tom a waya, ya sanar da shi yana nan lafiya, yana hotel ɗin Sheraton ne, yana samun hutu saboda baƙi masu zuwa suna damun shi. Ijero ne ke ƙyanƙyasa mana, wai yana tsammanin oga ya saki anti, bayan danƙara mata ɗan banzan duka, domin ya ji Janaral Balarabe Ɗango ya zo neman shi a ruɗe. Shi Ijero ya samu, inda shi kuma ya bayyana mishi ba su san inda ogan ya tafi ba. Kwana 2 kuma ya ga ƙannenta su Mami da yayanta ya hai sun zo ɗaukar wasu akwatunanta. Hankali na ya tashi ainun, na shige ɗaki na yi ta kuka. Ba wai tausayin Jawad nake ba, na san a kowane hali uban shi zai kula da shi, amma ni na zamo annoba kenan. Ni ma tabbas ya gano wadda tafi ni son Jawad ɗin, ya ɗan ƙaramin duka ya sake ni. Allah ya so daman ban amsa ba. Na shiga ɗaki na haɗa kaya na tsaf. Zaman me zan yi? Gida ba mace ba mai gida. Dama cikin hutu nake. Na yi wa Jawad wayo, na tura shi kicin wajen Ijero. Na haɗa kan kuɗaɗe na masu yawa, wadda yawanci irin wanda yallaɓai ke bamu ne in zai yi tafiya. Bana sayan komai tunda bamu rasa komai ba. Daman an ce ajiya maganin wata rana. Sun tasan ma naira 80,000. Akwatuna 2 na ɗeba na kai su waje da ɗaiɗai da ɗaiɗai da ƙyar. Na ce direban da ke kai ni makaranta ya kai ni gidan Kwamishina Ibrahim Harɗo. A ƙofar gidan su Asha tsaye suke jikin farar Camry ɗin Alfat. Gaba ɗaya suka iso ga motar. Alfat ya buɗe min ƙofar. Ya ce, ƙawarmu lafiya kike a birkice? Ba komai, kaina ke sarawa. Asha bata ce komai ba, ganina ina sauke akwatuna kamar wadda ta gudun hijira. Illa ta lallaɓa Alfat ya tafi.
A ɗakin da take sanar da ni mamanta ta je taron matan Women Affairs jihar Kalaba. Na naɗe ƙafa na warware mata komai, na kuma roƙe ta da ta raka ni Ƙaraye. Na ƙara zaman gidan yallaɓai. Aisha ta daɗe tana kallo na. Ta ce, kin taɓa gaya mini wani abun da marigayya gwaggonki ta gaya miki Zubaida. Gaskiya da ƙarfi su ne kyakkyawan suturar talaka. To baki da ƙarfi ne ko baki da gaskiya ne? Mara gaskiya shi ke gudu, shi ke ja da baya. Ba duka da saki ba. Komai yallaɓai ya yi wa Anti Mubina daidai ne. Aminiyarta Mansina yaya ta ce ubanmu ɗaya. Tana yawan ƙorafin aminiyarta ba ta jin kyawawan shawarwarin da take bata. A ganina, baban Jawad bai cancanci wannan butulcin daga gare ki ba. Ke da bakinki kin sha gaya mini abin da yake miki ko mahaifinki sai haka. Ba za ki iya biyan shi ba. Kina tausaya mishi rashin dace da macen ƙwarai da bai yi ba. Yanzu ne lokacin da ya dace ki biya wannan alkhairin da ingantacciyar ƙauna, kulawa da soyayya wadda bai samu ba daga matar da bata mutunta shi ba. Zubaida, baki dace da kowane namiji a duniya ba irin baban Jawad. Ki fidda tsoro, na san kina so ba ba kya so ba. Mubina ita tayar kika ɗauka ba laifi ba ne, babu cin amana a ciki, tunda dama ita bata riƙe ki da amana ba. Ki zamo wayayyiya mana zubi na, ki maido da martanin soyayya mai garɗi, ki more miji mai tsada. Na daɗe ina miki sha'awar haɗaɗɗen ogan nan naku. Maza irin wuya suke yi. Kada ki bar abin da zaki iya yi yau, ki ce sai gobe. Dama sau ɗaya take zuwa mutum. Maza tashi mu je, in maida ki gidan aurenki. Na ga kin yi yaji har da su akwati. Shame on you. Tashi mu je, oya. Tun bai dawo ba nan ba ran shi ya so su. Tashi mu je, na san Jawad ma yana can ya fara kuka. Haba yar Ƙaraye. Da haka ta sa ni dariya dole. Ta shigo motar mu tana kiran Alfat a waya. Wai ya zo ya maido ta daga gidansu yar Ƙaraye. Tom ya shigo ina yi wa Jawad shafa. Ya ce tune yallaɓai fa na falo ana biɗar lemonki mai sanyi. Na miƙe kawai na haɗo lemo na bashi. A'a, yau kuma mulki ake ji, ba za ki kai ba, ni ma ba zan kai ba. Idan ba za ki ba kada ya sha. Ni dai na san bana tsoron yallaɓai, amma kunyarsa nake ji yanzu. Kunya ba kaɗan ba. Na dake na gyara fuska na, na canza kaya zuwa babban ɗinkin shadda Senegal. Ɗana na gaba ina biye har zuwa falon yallaɓai yana haɗa takardu. Jawad ya ruga gare shi ya kama shi ya rungume shi. Wai sai ya gaya mishi inda ya je kwana biyu. Bayan ba Kanada ba ne. Ya ce na je Sheraton na kwana na wuni ina hutawa. Na so in tafi da kai sai na yi tunanin mominka ba za ta ji daɗin kwana ita kaɗai ba. To ba sai mu tafi da ita ba? Tambaye ta mana me yasa ba za mu tafi tare ba bayan ba mu da momi yanzu sai ita ba ta tausaya mana. Ko mai yasa oho ya dawo gare ni da na takure a can gefe. Momi na kwanaki na ce don me ba kya shiga ɗakin daɗi? Kika ce ba matar shi bace. Na ce don me ba za ki aure shi ba kin yi shiru. To yanzu don me ba za ki aure shi ba tunda waccan matar ta tafi? Na yi kus tamkar ruwa ya ci ni. Ina kallon fuskar yallaɓai da ke kan takardu yana murmushi ƙasa-ƙasa. Ya san yaron ya haɗa mani zafi ya kuma sa ni a kwana. Wai kai Jawad, komai sai ka ji ne, ka fiye surutu. Na miƙe ina shirin tafiya. Sai ya ji mana tunda ya shafi babansa. Jawad, ka ji ba ta so na ko? Wai na yi mata tsufa tunda na haife ka. Yayi wani iri da fuska kamar ƙaramin yaro, yadda yaron zai ji ya damu sosai. Saura kaɗan dariya ta ƙwace mini. Jawad ya yi shiru yana hararata da kyawawan idanuwansa. Na ce, ni kake harara ko? To gaya min ni da daɗin kawa ka fi so? Ni ba ruwana da ke. Ya koma jikin baban shi ya kwanta. Na ji ba daɗi. Na fita raina a jagule. Na kwanta amma barci ya ƙi zuwa. Tom ya shigo da akwatuna biyu, wai tsarabar Jawad ne in ji yallaɓai. Na tashi na duba. Kaya ne irin na yaran da iyayensu ke ji da su. Kaya ne na 'ya'yan daga wane sai wane. Na ƙara sakankancewa da ƙaunar da yallaɓai ke wa Jawad. Ina haɗa kayan na ji sallamar yallaɓai. Jawad a gaba kamar marayan da ya rasa uwa. Tausayinsu ya kama ni duka. Lallai duk matsayin mutum a fagen soyayya yaro ne. Kujera ɗaya suka haɗa shi da ɗan nashi. Na sunkuyar da kaina na rasa me yake min daɗi.
Ba mu yi fushi ba, mun biyo Zubaida da ƙoƙon bararmu. Ta ji kanmu, gatanmu Allah kuma Zubaida. Mai nema shi ke ƙasa har kullum, don haka ga mu a ɗakin Zubaida. Muna roƙonki, kin amince da mu? Gyaɗa kai kurum na yi. Dama tana zuwa mutum sau ɗaya ne a rayuwa. Na tuno da maganar Aisha Harɗo. Gashi ni ma so ke ci na. Yallaɓai ya lumshe ido, kenan farin ciki ya fi gaban kwatantawa. Ya kanne wa Jawad ido, ya nuna ni da baki. To yanzu da ruwana da ke, na harare shi. Jawad, wai mai mominka ne ke shafawa? Fatar ta ta koma kamar ta 'yar Maroko. Ta yi kyau, ta yi fata lafiyayyu. Kunya ta kama ni, na yi cikin ɗaki na bar su. Ina ji Jawad yana faɗa masa, wai Anta Aisha ce ta kawo mata kayan shafawa. A ƙofar ɗakin ya tsaya, a yayin da na koma can gefe ina jan carbi, wanda in za a kashe ni ba zan ce ga abin da nake ja ba. Wallahi sai na ga abin da ake murzawa, don ba zan yarda da wanda zai cutar ba. Ko ya kace? Jawad ya gyaɗa kai yana dariya da jerarrun haƙoransa farare ƙal. Ƙwarai Dad, ka yi gaskiya. Ai na san inda suke. Ya soma janyo drawers yana zazzage tulin kayan shafe-shafen. Oga ya yi mamaki, ya kwashe duka a babban leda. Ya ɗaga lezan kilinzan wurin su Alfat. Clean and clear, ya faɗi a mamakance, ya ƙara faɗi. Ai bakin naki ne kilin kiliyar. Ya tura su duka a ledarsu. Sai da safen ku. Ƙarshen wannan dustbin ba za a sake shafa su ba. Baƙin arewa nake son momin Jawad da shi. Ni dai ban ce kanzil ba, ban kuma dube su ba. Yana fita na dubi Jawad. Munafiki dan wuta ne, in ji Allah. Yanzu momi munafunci na yi? Na ce munafunci ne mana. Ina ruwanka da abin da nake shafawa? Ya kanainaye a jikina, na ture shi. Ya ce na tuba momi na. In ya zuba a dustbin zan sa Uncle Tom ya kai ni in ɗebo miki. Ni ba ni zaka tubarwa ba. Allah ne dai ya hana munafurci. Ya yi dagwalo kamar ya yi kuka. Allah na tuba. Na jawo shi na rungume shi sosai. Shikenan, ya karɓi tubanka Jawad. Domin shi ya ce mu gaggauta tuba. La. Momi na, kin ga na manta. Ya ce ga tsarabar ki ta Canada. Wai sai za mu kwanta zan baki. Ya zaro min ɗan ƙaramin kati daga aljihun wandonsa cikin irin mitsi-mitsin greeting card ɗin ƙasar Canada. Katin cike yake da zanen zuciya guda biyu. Ganin shi kaɗai zaka kimanta darajar shi. Daban take da sauran cards. Ɗan gajeren rubutu ya yi mini, ya faranta mini, ya fiye min akwatin kayan da ya saba kawo min. The truth I must confess, since you arrived, you have touched and influenced my life dramatically for good, to the extent that a day without a thought of you is a dead day. You have in no little measures helped me to realize my life's dream. You have made my life rich in a wonderful way. Tahir. Ji na yi idona ya wani lumshi a hankali. Wai na canza mishi tsarin rayuwa zuwa mai kyau. Ko dai ya canza mini? Maganar mai kalwa babana ita ce ke min yawo a wannan lokacin. Kowa ya ce gonar wani ba za ta yi albarka ba, to tashin ce ba za ta yi ba. Ni kaina na san gonata ta yi albarka ta kowane fanni. Ilimi, masoyi na haƙiƙa. Wane Bello Waziri Ƙaraye? Jakuna ne da akwatuna Tom ke jera min tun daga uwar ɗaki na har falo, yana dariya yana tafi. Tune, ashe yau sai kwanan Ƙaraye, sai kwanan gaban baba da amarya. Zan ga ya Auwal ashe. Sai na ji maganar wata irin bambara kwai lokaci guda. Zuciyata ta soma harbawan farin ciki. Oga ya ce ki diba kayan su baba, inda abin da za a ƙara sai in ƙaro. Ƙarfe 11 za mu ɗauki hanyar Ƙaraye. Hawaye suka zubo min masu zafin gaske. Mafarkina na shekaru. Me zan yi wa abban Jawad ɗin nan in biya shi in ba ƙauna ba? Tamkar an tsikare ni. Na faɗa wanka a gurguje na kammala. Jawad tun safe da na shirya shi yana can wurin baban shi. Na kira Asha ina cike da ɗoki da murna. Asha, Ƙaraye zani. Na rasa ina zan sa kaina don murna. Ta ce ke ki bari don Allah. A gaskiya ni ma ba za a bar ni a baya ba. Za ni in ga Sadiya, in ga ya Awal. Above all, our beloved amarya da baba. Allah Asha, da gaske kike? Na taɓa yi miki wasa ne? Za ki iya kwanan ƙauyenmu da gidanmu da ko famfo babu? Ta ce in na je Tilda yaya nake yi? Ni ma in mun dawo za ki raka ni Tilda bikin wata cousin ɗinmu. Ki yi sauri to don Allah, ina jira. Kin fara yi wa mai tafiyar bayani, kin san tsarinsa. Kika sani ko zai ɗauke ni?
Dan na ga alama yallaɓai bai damu da ƙawancen mu ba. Bari to in je in tambayo shi. Haba, zai yarda mana. Na ruga a guje, sai kuma na dawo a gujen. Na ɗaura zani bisa rigar wanka. Na yafa babban gyale. A guje nake wallahi. Na yi sallama bai amsa ba. Na sake yi, da alama baya kusa. Jawad ya zo ya buɗe, ya ɗare ni. Wai ƙauye za mu je in ji daɗi. Ina daɗin? Wanka yake yi. Na zauna cikin kujera. Ina kallon tashar CNN da ke aiki. Yallaɓai ya fito cikin jallabiya farasol da farin towel a kansa yana tsana ruwa. In ban da ƙamshin bathrobe ɗinsa na Dunhill, ba abin da ke tashi a falon. Gani, me ake nema na haka? Kamar na ci bashi ban biya ba. Na kunyata, na muzanta da zaman jiran da na yi. Me ya hana ni in koma in dawo da na ji wanka yake yi? Wannan jallabiyan ya fidda zahirin ƙira da zatin yallaɓai, har wani lafewa take a lafiyayyen fatar jikinsa. Yadin zina gazar ne iyakacin ƙauri. Baƙaƙen gargasa ne masu yawa suka rufe ƙafar shi baki ɗaya tamkar wani balarabe. Dogo ƙarfaffen namiji mai tashen 35 wanda ya tara dukkanin halittar ƙarfafan maza. Barin ingarman jikin shi shi ke burge Mubina a halittarsu baki ɗaya. Yallaɓai, na dawo. Harshe na ya samu tangarɗa a yayin furta hakan. Ya ce, a'a, faɗi mana meye ne? Yanzu za mu tafi. Na gode da breakfast. A yi min lamurje a kula. Tuwon shinkafa taushe da naman talo-talo shine guzurina. Jirgi zai tashi 11:30, don haka ki hanzarta. Na miƙe kaina a ƙasa, na ƙi yarda in ƙara duban shi. Har na kai bakin ƙofa na tsinkayo sautin shi yana cewa, idan mun je da kuɗin aure na zan fara tarar baba. Mu dawo Abuja a ƙarasa jarabawa, a kammala birthday in cafki amaryata mai kunya. Amma ina jin da ta isa Wellington ko Rio de Janeiro, wato ta ƙasar Brazil, za ta zama hatsabibiya. Ina na kai bakin ƙofa na fice. Jawad ya biyo ni. Shekarun shi bai kai ya fahimci me ke cikin zancen abban nashi ba, illa dai yayi dariya. Ya san tsokana ce yake mini. Barin da ya ji an ce a cafke, sai ya ƙara tuntsirewa da dariya. Aisha har ɗona ke neman matsuguni zuwa Ƙaraye saboda ingantacciyar ƙaunar da take mini. Haka na rubuta wa Jawad cikin tafin hannun shi. Na ce je ya kai wa daɗin shi ya dawo. Ya dawo riƙe da wayar shi. Wai ki riƙe, zai yi magana. Aisha har ɗan ta ci gidansu, nacinta da shishiginta yayi yawa. Kin san me yasa na tsane ta? Saboda ta so ta ƙaƙaba miki Yusuf Dabo, wani ɗan tsohon ɓarawon gwamnati. Haka ya ce mini cikin wuyar. Haushi ya kama ni. Ya zan yi da kunyan Aisha? Dabara ta zo mini. Na kira ta na ce mata yallaɓai ya ce ta yi haƙuri, ya turo mata da direba domin ya yi bikin kujeru ba ita. Allah sarki Aisha, ta ce min ba komai, ita ma za ta bi jirgin yawo mu haɗu a Kano a filin jirgin Malam Aminu. Ƙarfe 11 na kammala komai, na zuba shi cikin kula da flax kamar yadda ya buƙata. Tafiyar shi daban da tamu saboda 'yan rakiyar shi. Hakan nan yallaɓai inda duk ya sauke kafar shi, escort ɗin shi zai miyar. A reception na hango Aisha Harɗo jingine jikin ƙarfar bene, sanye take cikin ƙananan kaya kamar yadda yake al'adarta. Ta ɗaura siririn kallabi a kanta. Hannunta na dama sakale da jakarta, yayin da na hagunta 'yar ƙaramar waya ce Siemens. Muka haɗe da rabi-rabin runguma. Tuni direba daga gidan mai martaba ya sha gabanmu. Jawad na gaba muna baya. Mun ɗauki hanyar Ƙaraye. Nake bayyana mata rashin jituwarsu da yallaɓai. Ta yi dariya sosai. Ta ce za ta neme shi a Ƙaraye ta ba shi haƙuri. Ita dama tun sanda na gaya mata oga ya hana ni samari, ta san da ƙyar in ba kan shi yake wa kamu ba. Da ƙyar in wannan ubangidancin bai koma something special ba. Mun iso Ƙaraye kimanin ƙarfe 4. Na umarci direban ya sauke mu daidai gidan kakana Liman. Ba na son su amarya su ji wani ƙugin mota, sai dai kawai su ganni kamar daga sama. Na yi mamakin yawan akwatunan da Aisha ta sa direba ya sauke. Bayan na wurin yallaɓai, na yi mata magana, ta ce mamarta ce ta ce a haɗu a kai wa amarya da Atika da nake yawan bata labari. Duk yawan sauye-sauyen da garin Ƙaraye ya samu sakamakon sabon ciyaman mai aiki tuƙuru, Jangwarzo, Honorable Sunusi Atta Ƙaraye, wannan bai hana ni gane hanyar gidanmu ba, gidan mai kalwa da daddawa. Abin da ya sa ni faɗuwar gaba, rashin ganin almajiran Liman, wanda a da a kullum ba sa rabo da ƙofar gidan. Tuni wasu almajiran sun yayyame mu, sun kwashi akwatuna.
Na ce musu su kai gidan Mai Kalwa. Suna tafe muna biye da su har ƙofar gidanmu. Wani abin mamaki, rusheshiyar katanga an tada ta ta siminti. Zauren da ba rufi an rufe shi rub da azara. Kalwar da ke tike da shi babu ko buhu ɗaya. An malale tun daga dakalin gidan har ciki da siminti. Awal na so hange fes da shi cikin makubar shadda. Kai da ganin shi kin ga wankakken ɗan bokon ƙauye. Ya ga yara yu na bin wasu 'yan mata wadda da alama ba daga Najeriya suke ba, kuma gidansu suke dosowa. Ya daka musu tsawa suka watse suna ihun ye ga 'yan agulla nan da wani ɗansu bature. Jawad ya ruɗe ya rungume ni. Na yi masa magana cikin sauri da turancin da ya fi sabawa da shi. Ina kallon Awal ya koma relax. Har yanzu Awal ya kasa magana. Ya kasa magana sai da muka ƙaraso za mu shiga. Ya ce, "Can I offer you any help?" Ya tambaya da alamu bai son mu shigar musu gida. Ya Awal kenan, ni ko mutuwa ne na dawo na ganka cikin kowane hali ba zan gane ka ba. Zuciyar shi ta soma zolayar shi. Wai wannan kanwar shi ce Atine? Atine da aka kai wanke-wanke birni? Haba. Ina Atine ta iya turancin da ya ji tana zabgawa wannan ƙaramin yaron? Ina Atine ta yi kyawun haka? Ina ta samo waɗannan turawan bayan an ce matar ɗan gidan mai martaba take wanke-wanke? To ko wancan ce matar ɗan mai martaban to amma ai ba su fi shekaru ɗaya da Atinan ba. Kai ina? Ficiciyan ƙanwar shi Atine mai sirarin ƙafafu ta koma tamkar 'yar sarkin Masar. Tuni suka bazamo nemo baba, shi ko Awal neman fiye wata ya tafi ya sawo wa Aisha da ɗan da yake zaton ƙaninta ne. Cikin ɗan lokaci ƙanƙani gidanmu ya cika fam da 'yan uwa da abokan arziki. Kowa yana shafata yana sunsuna ni. Sun ruɗe da yi wa amarya murnar dawowata. Kakata Luba ta shigo, zaninta na kwancewa tana riƙo shi. Ta tsufa ainun. Na miƙe na taro ta na rungume ta. Ashe Atine zan sake a ido na kamin da kushewa ta? Abinda take faɗi kenan kawai cikin zub da hawaye. Asha ta zama 'yar kallo. Tausayinmu ya cika ta. Ta tabbatar wa kanta ba ƙaramin zaman kaɗaici na yi ba. Yadda nake da iyaye da 'yan uwa masu ƙauna ta haka, sai ta shiga share hawaye. Shi ko Jawad wuri yayi wuri sai jefa ido yake yi waje-waje. A haka Mai Kalwa ya faɗo, su Sani na biye da shi. Wai uwata ce ta dawo? Ya ratso mutane ya iso ga wadda ake yanyamewa. Sanye cikin tsalelen leshi ruwan ƙasa mai firgitarwa. Doguwar mace siririya samɓal tamkar tarwaɗa mai tattare da duk wani sirrin kyawun da ya mace ke tunƙaho da shi. Daga yatsar ƙafarta har gashin kanta kyau ne zuriya mai nuni da jikinta ya huta. Tabbas duka wurin babu kamar ta. Atine na ce, ya faɗa a yayin da hawaye suka wanke mishi fuska. Na miƙe daga jikin Luba, na rungumo dattijon babana, na zaunar da shi ni ma kukan daɗi nake. Babana, na ji daɗi da na same ka lafiya. Na tafi a mota na dawo da jirgi. Na tafi a wadda ta yi rashin masoyi, na dawo da mijin aure. Na tafi a jahila, na dawo a ɗaliba mai ‘yanci. Na tafi a kendir, na dawo a mutum. Na tafi a maburgi, na dawo a muciya. Na tafi a Atine Mamman Mai Kalwa, na dawo a Zubaida Muhammad Ƙaraye. To me na kuka? Ka yi farin ciki, wanke-wanke alkhairi ne a gare ni. Baba ya murmushi, tunda kika tafi uwata, ba mu ƙara yin talauci ba, ba mu ƙara sai da kalwa ba, ba mu ƙara rasa kuɗin makarantar yara ba, ba mu ƙara sai da kalwa ba, ba mu ƙara rasa abinci mai kyau ba. Wannan bawan Allah da kike wa aiki, ₦50,000 yake bani kowane wata. Duk wata sai ya zo ya gaishe ni, ya gaya min lafiyar ki ƙalau. Don haka hankalinmu duka a kwance yake. Ni kaina na san rainonki rainon alkhairi ne a gare mu. Gashi yau a dalilin rainonki kin zama mace abin alfaharin kowane uba. Lalle kowa ya ce gonar wani ba za ta yi albarka ba, tashin ce ba za ta yi ba. To jama'a masu sauraron mu, yau ma a nan za mu ɗiga aya.